Yau shine zama na biyu, kuma shine kaset na biyu a cikin wannan surar da muka ɗauka, wato Suratul Waqi'a. Sura ce mai cike da karantarwa, sura ce mai tsoratarwa, sura ce wadda wanda yake sauraron tafsirinta, insha Allahu zai bar aikata wasu laifuffuka da yake aikatawa, saboda abubuwan da ta zo da su na ambato na fitina da kuma tashin hankali yawmal qiyama. To, sake alaranmu sai ka fara mana iza waqa'atil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
Ta Allah Maɗaukakin sarki ya ce iza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku. Wannan mai aukuwar wata rana ce wadda take mai matuƙar girman gaske, wadda tana da sunaye ɗaiɗaiɗai har suna 80 saboda girmanta, kamar yadda Ibn Hajarin al-Asqalani yake faɗi a cikin littafin Fathul Bari. Tana da ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai suna har suna 80. Daga cikin sunayenta akwai Yawmul Qari'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية.
To, a nan kun ga Allah ya kire ta da suna Alƙari'a ko? Domin ya girmama abin sai tambaye ka wa ma adraka bil qari'a.
ما أدراك ما القارعة.
Wannan ana yi ne domin tafhimi, a nuna girman abu. Allah maɗaukin sarki ce yauma yakunu nasu kal farashil mabthus.
يكون الناس
Rana ce da mutane za su kasance kamar singe, ba fara ba. Kamar singe wanda yake in an yi ruwan sama za ka gane shi yana hitowa ko ina, kuma za ka gane shi babu ƙarfi, babu laka ko? To kamar singe haka mutane za su hito da cikin ƙasa idan aka yi busa a cikin ƙaho. Akwai mala'ika wanda musamman Allah ya aje domin ya yi busa cikin ƙaho. To idan aka yi wannan busa cikin ƙaho, idan aka yi wannan busa cikin ƙaho, dukkanin mutane gabaki ɗaya za su hito daga cikin ƙaburburansu, su miƙe su gansu a wata farfajiya, a wani guri wanda ba su saba gani ba.
الله أكبر.
Su ga kansu a cikin wani yanayi wanda ba su saba gani ba. Su gane su cikin wani planet wanda ba su saba gani ba. Domin nan duniyar mu awa ɗaya, sa'a ɗaya awa 24 ne ko? To wannan wurin Inda mutane za su koma, za su tashi yinin kiyama, akwai aya da ta faɗi yinin ya kai shekara 50,000.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما يعدون.
Kaga na an ce akwai wani yini wannan ranar wanda ya kai shekara 1000 kamar yadda muka lissafawa. Sannan akwai wata aya da ta nuna aya shekara 50,000.
كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن.
Ya yi alaramma. Allah ya maka albarka.
آمين يا الله.
So kaga nan kuma an ce shekara 50,000. Don haka yini ne wanda kwanakin shi daban-daban ne. Akwai yinin da zai zama daidai kwana na shekara 1000, da asuba zuwa asuba shekara 1000 ne namu na nan duniya. Akwai yinin da zai zama da asuba zuwa asuba shekara 50,000 ne na duniya. Lokacin makiya musulunci dariya suke, ya za a yi a yi yini wanda ya yi tsawon haka? Ya za a yi? To daga baya sai Allah ya nuna musu cewa ai ba a ba su komi na ilimi wa illa qalilan, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila.
إلا قليل.
Sai gashi wani wanda suke bugun gaba da shi wajen ilimin kimiyya, wanda ake kira Albert Einstein, ya sanar da cewa akwai relationship between time and space. Wata duniya ta yi wata tsawon shekaru, sannan ga orbit ɗin, girman orbit nasu da suke circulation around the sun. Don haka duniyoyin ba daidai suke da juna ba. Akwai duniyar da kwananta guda sai an yi kwana 36 nan. Akwai duniyar da in ka shiga, duk da agogonka zai buga, za ka ga ya tsaya, in ya nuna sakan gaba ne ya sake nuna wani sakan, ila sai ka minti 10 sannan ka ga ya motsa ya nuna wani sakan. Shi ma ya canza, ya biya na yin wannan duniyar.
Allahu akbar.
To inda za a tashin kiyama farfajiya ce wadda za ta ɗauke dukkanin mutanen duniya. Ka dibi ko taron hajji. To tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ga ɗan autan 'yan Adam wanda shi ne za a haifa ƙarshe, ga baki ɗaya wannan yinin za a miƙe, kwan miƙe ya ga bala'i sai ya sheƙa. A yi ta kawar da juna, ana ta hautsinewa da juna, ba wanda ya sai inda ya yi, ko ba wanda yake da ilimin menene ke faruwa. Mutanen da suka yi shekaru dubbai cikin kabari, yau ga su sun miƙe, ai ba su san komi ba. Duniya suka sani. To sun ga wani wuri wanda yake ya saba ma duniya. Ko a wannan duniyar tamu ma akwai inda in an kai ka, ai ba za ka iya zama can ba, don yana da abin mamaki. Wanda duk ya kai ka Arctic region ko kuma geographic North Pole, za ka ga yau da azuhur a kai ka, To kamin a kai gobe da azuhur sai an yi wata 6. Duk kwana guda wata 6 ne. Don haka shekarar mu kwana 2 ne can, ko bisa ga wagga duniyar tamu.
Allahu akbar.
Babu wanda ya taɓa kawo irin wannan ilimin cikin duk littattafan tarihin duniya in ba Alƙur'ani ba. Kuma sai gashi labarin ya zamo gaskiya. Gashi su da kansu sun ƙaryatar da kansu, sun ce ƙarya muke yi, Ƙur'ani ne daidai. Lalle akwai bambancin kwanaki. Akwai garin da za ka je, idan ka je da azahar, ko da aka awa 2 subahim ta yi. Awa 2 subahim ta yi, hal an yi mi, an yi mi, in azumi ne ma ka ɗauka ƙarfe 1:30 na rana ka ɗauki azumi, ƙarfe 3 lokacin shan ruwa ya don duhu ya mai. Akwai inda kuma in ka ɗauki azumi yau, to sai ka kwan 360, sai ka kwan 180 ɗauke da azumin nan sannan magariba ka yi. Kuma cikin wannan duniyar tamu. To wannan sura babu shakka ta cancanci a kire ta waqi'a, iza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku. Ranar da dukkanin masu ƙaryatawa za su gaskata, za su tabbatar da cewa abin da annabawa suka karantar da su gaskiya ne. Tunda tambayar annabawa suke yi, shin idan mun mutu, wa kunna turaban, mun kasance turɗa, shin inna la mab'uthun, za a tayar da mu? Su mamakin suka yi a ce wai mutum ya mutu a tayar da shi. Su kawai da ka mutu shi kenan. Akwai atheist suna nan suna ƙara yawa. Kuma abin takaici, cikin al'ummar musulmi ana samun wasu suna komawa haka. Su ɗauka su kawai duniya ce. Da an mutu shi kenan an wuce wurin, ba a koma tayar da mutum. To akwai miliyoyin mutane yanzu waɗanda ke da wannan belief, waɗanda ke sun yi imani da haka. Akwai miliyoyin mutane. Su ne atheist, kuma yanzu su ne ke controlling ɗin duniya. Za ka ga da wasu suna amfani da sunan Kirista. Suna yi ne kurum don ɗai su samu zaman lafiya da kuma ƙuri'u in na zaɓe ne na Kirista ɗin. Amma a zuciyarsu ganin suke yi da an mutu an mutu ba a koma tashi. Wasunsu kuma jiran suke yi in sun mutu, in mutuwa ta zo musu, to likita ya yi ƙoƙari ya ɗibi wata gaɓa tasu, a ce a yi cryopreservation nata, wanda nan gaba wannan gaɓa za a dasa ta. In an ka dasa ta, za ta tsiro sai ta koma mutum cikakke, ta koma daidai yadda kake, komi irin naka. Don haka ana nan ana ta biyan kuɗaɗe. Akwai centers centers waɗanda ake biyan kuɗaɗe a ɗibi wani ɓangaren jikinka in za ka mutu a kai a aji domin a tayar da kai nan gaba. To mun san babu mai tayar da mutane bayan sun mutu sai Allah. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, ya ba shi damar yana iya ya zo ya kashe mutum ya tayar da shi. Yin haka zai sa duniya ta bi shi, maza da mata. Mafi yawan mabiyan shi kuma Annabi ya faɗi ya ce mata ne, don su suka fi kowa son sharholiya ta duniya.
Kuma shi ya zo da kuɗi, ya zo da sharholiya ta duniya ga ta nan. Don haka lokacin zinace-zinace sun yawa, ɓarna ta yi yawa, sace-sace sun yawa, kashe-kashen juna sun yi yawa, komi ya lalace. Ƙasa ta zama sai ka wuce ma ga kabari ka ce ina ma a ce na kasance ma'abuci wannan kabarin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce iza zulzilat.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha. Idan aka girgiza ƙasa dukkanin girgizawarta. Wasu malamai sun fassara da cewa yawmal qiyama ake wannan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, tun a nan duniya in an ka girgiza duniya ko ina yaƙi ake yi. A saki bom, a saki nukiliya, a saki mi, yaƙe-yaƙe sun game ko ina. Wanda Annabi ya ce ƙarshen duniya za a samu irin waɗanga yaƙe-yaƙen, kuma za a girgiza ƙasa. Ƙasa za ta girgizu, za ta girgizu, ko duk wanda a cikinta sai hankali ne ya tashi, ba mai kwana da face ido ne guda buɗe. Shi na yake azzalazilu wal bala'i, musiba ce da fitina, za a girgiza mutane ko ina. Wasu malamai suka ce ana nufin yawmal qiyama. To idan muka ɗauki fassarar waɗanda suka ce nan duniya ne, to fa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta fitar da abubuwa masu nauyi da ke cikinta. Menene abubuwa masu nauyi? Ma'adanai. Ta fitar da zinari, ta fitar da ƙarfe, ta fitar da azurfa, ta fitar da kaza, ta fitar da kaza, kuma ƙarfa ne masu nauyi. Ko da atomic number nasu ka diba da mass number nasu, za ka ga cewa suna da girma ƙwarai da gaske. Ba irin su hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, chlorine, fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, ga sunan dai, ba irin su, a'a, su waɗanda suna cikin can sama sun wuce first 20 element ɗin da ka saba sani. Wasu suna cikin transition, wasu ma suna cikin block F, wasu na cikin block kaza, ga sunan ƙaruwa ne masu nauyi. Sannan ga feturi, shi ma nauyi gare shi. To ƙasa ta fidda duk wani abu da yake nauyi a cikinta. Wa qala al-insanu ma laha. Mutum ya kama tambaya yana bincike, malaha, shi wani agga ƙasan nan, min al-kunuzi, na daga taskoki. Bi ma'ana ya ƙere injimoma waɗanda suke bi suna awo, sai a auna a gane malaha, mi gare ta cikinta, sai a ce akwai zinari wuri kaza. A auna can a ce an ga mai, a auna nan a ce an ga azurfa, a auna nan a ce an ga lithium, a auna can ya zamanto Wannan yinin ɗan adam zai ta binciken menene yake cikin ƙasa. Wanda kun ga kamar irin yinnanmu na yanzu ko? Wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha. A wannan ranar ƙasa tuhaddisu akhbaraha, za ta ba da labarin kanta. Da an sa na'ura sai ta faɗi da ce akwai mai ƙarƙashina ko akwai zinari ƙarƙashina. A ran nan ƙasa ita ke ba da labarin duk abin da a cikinta. Don me za ta yi haka? Ba don hikimar wani mai hikima ba, ba wai don technology wani mai technology ba. Li'anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi, ya ce in sun sa na'ura wajen awo, ƙasa ke gwada musu abin da ke cikinki. Amma ba wai don ƙarfin technology ɗaya ba. In Allah bai nufa ba, babu wanda ya isa ya ƙera wata na'ura wadda ke gwada abin da yake cikin ƙasa. Babu shi. Yauma
يصدر الناس أشتاتا.
Yauma Yawma idhin yasdurun nasu Ashtatan.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا. أشتاتا.
Rana ce wadda mutane za ka ga suna tafiya daban-daban mutane, wanga ya bi gabas, wanga ya yi yamma, wanga ya yi kudu, wanga ya arewa. Kowa sana'a ce ya kai, kowa biɗa ya kai, kowa biɗa ya kai, wanga ya yi China, wanga ya yi America. Za ka yi mutane ashtatan, da sun rarrabu, sun watsu ko ina, yawo suka yi, yawo wanda can da bai yi ba, can da yawo da ta kace kaɗan. To amma yanzu sai mutum ya tashi da Najeriya ya tahi har abin nan Eskimo, inda yake ila ya kai nisan Makka sau 10. Ya tashi ya tahi ƙarshen China, wanda a tsawo ne shi ma bai kasa ka zo Saudiya sau 10. Ga wurare nan daban-daban, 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 waɗanda suke masu mugun nisa, amma kuma kaga cikin ɗan lokaci kaɗan mutum ya isa. To fa amma man saqulat mawazinu, wanda duk ma'aunai ayyuka ne sun ka yi nauyi, bi ma'ana yinin kiyama an je wajen awon aiki sai ma'aunai ne suka yi nauyi. Ihin.
فهو في عيشة راضية.
Fa huwa fi ishatin radiya. To wannan yana cikin rayuwa wadda take yardajjiya. Za ka tarar da cewa an ɗauki ayyuka an aza bisa ga sikeli, sikeli na adalci wanda babu zalunci cikin shi. Ba sikeli irin namu ba, wanda za ka ga ana sa son rai da son kai. A'a, wannan ranar adalci ce. Ayyukanka na alkhairi gaba ɗaya za a sa su ga hannun sikeli ɗaya. Na shari za a sa su ga hannun sikeli ɗaya. Idan na alkhairi suka fi nauyi, shi kenan kai ka tsira, domin ko makomaka ita ce aljanna. Shi ko wanda mawazinuhu, ma'aunayye ne suka yi rauni, ya zamanto ba su da nauyi, suka yi sakwai-sakwai haka.
فأمه هاوية.
To fa ummuhu hawiya, ya sani uwa ta inda zai komawa ita ce wuta. So kaga irin wannan malamai su yi fassarori daban-daban. So ashe ko ya zama wajibi gare mu kowa ya ɗauki shiri domin cimma wannan ranar. Al'imamu Ibn Kathir ya ce an kira ta da suna ne alwaƙi'a.
Alwaqi'a, idza waqa'atil waqi'a ko?
Na'am.
An kira ta ne da alwaqi'a saboda tabbatuwarta na cewa tabbas tabbas ba ta da shakka wannan rana sai ta zo. Tabbas tabbas wannan rana tana tafe kuma ba nesa take ba.
Na'am.
Wannan zai jefa ɗan adam cikin bala'i. Rana ce wadda na ce muku malamai sun ambata cewa tana da suna 80. Duka an ambace su cikin Ƙur'ani, to bai yiwa yanzu mu ce mu bi su su 80 mu ambata. Amma dai mun ba da misali, ana kiranta yawmul qari'a, ana kiranta yawmul hasr, ana kiranta at-tammatul kubra, uwar musibu mafi girma. Alaran makaranta muna.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Yayi. Allah madaukakin sarki ya ce fa iza ja'at qammatul kubra, idan uwar masibu mafi girma ta zo, ita ce yinin kiyama.
Na'am.
Aka yi busa a cikin ƙafo, mutane suka fito. Wata kushewa ta shekara miliyan, wata ta shekara 500,000 cikin ƙasa, ta ruɓe ta zama kamar ƙasa. Za ka ga kowane ɓangaren naman jikin mutum da ƙasa ne suna haɗuwa, sai haka ya miƙe tsaye. Wuri zai cika, ko ina ka duba mutane ne. To idan wannan aqamatul kubra ta zo, yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara, za a bayyanar da wuta ga waɗanda suke iya ganinta, domin akwai waɗanda Allah bai ma gwada mu wuta saboda mutanen kirki ne.
Allahu akbar.
Da a gwada ma wutan, da a gwada maka wutar jahannama ka kalle ta, wallahi gwamma a sa ka cikin mai a soya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
saboda bala'inta.
Subhanallah.
To akwai waɗanda za su ga wutar jahannama, manzo Allah ya ce tana da linzami 70,000. Kowane linzami mala'iki 70,000 ke riƙe da shi. Ya runa shi kai ne ba su iya tallaba ta sama ba, a ajanta suke yi da ƙarhi suna taja saboda ƙarhin wutar.
Subhanallah.
Tana ta komawa suna jawo ta, tana komawa suna jawo ta saboda irin bala'in da ke cikinta. Sannan kai ita kanta ma kuka taka kai ma Allah. Tana kai ma Allah ƙara, ya rabbi akala ba'adi ba'adan, ɓangare na fa na ƙone ni.
Inna lillahi.
Ɓangaren wuta ƙona ɓangare ya kai, ita kanta wutar. Sannan wutar nan in an ɗauki rana an jefa cikinta, rana za ta kurmushe ciki, shikenan ta ƙone, ya zama ta babu rana gaba ɗaya. To ya an cimma wannan lokaci da Adam ya san da cewa waƙa a tilwaƙiya mai aukuwa ta auku ko?
Na'am.
A wani wurin Allah maɗaukacin sarki ya ce fa'iza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'iza nufika fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, mala'ikin da zai busa a cikin ƙaho, annabi ya ce yana nan har ya aza ƙafan gabaki ne, jira yake kawai a bashi izini. Izini kurum yake jira a bashi ya busa. To idan aka yi wannan busa, kowa wanda yake raye zai faɗi ya mutu. Bayan an yi shekaru waɗanda Allah ɗaya ya san adadin shekarun, ga mutane kwakwance cikin kabari, ga sarki kwance, ga gwamna kwance, ga shugaban ƙasa kwance, ga sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kwance, ga kowa kwance, ga duk wani wanda ka sani ga shi kwance cikin ƙasa. To sai a yi busa ta biyu. To idan aka yi wannan busa ta biyu ɗin, an gane? Fa'iza
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
To kun ga abin da zai kasancewa nan. Abin da zai tayar da mutane daga kaburburansu shine wannan busar. Idan aka yi busa, jikin kowa zai dawo gare shi, rayuwar kowa za ta dawo gare shi. Don haka mutane za su hangi bala'i, ga zakuna, ga kuraye, ga giwaye, ga mutane, ga aljannu, ga ta dabbobi nan daban-daban, macizai ne da komai, duk wata halitta wadda Allah ya halitta ta rayu, wannan ranar za ta tashi. Ga ka ga maciji amma ba ruwanka da shi. Ga ka ga zaki, babu ruwanka da shi. Ga ka ga kunama, babu ruwanka da ita. Ga ka ga abin da ke cutarwa, amma hankalinka ya tashi saboda zuciyarka ta komo nan zuwa ga wuya tana bugawa. Zuciya za ta cire daga wurinta, position nata, ta komo nan zuwa ga wuya tana bugawa, tana bugawa, tana bugawa. Wanda yake tsaye kilomita guda yana ji yadda zuciyarka ka pap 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 tana bugawa saboda tsananin tsoro. Sannan idanu sun fito turu-turu, kowa kallon ya kai, shin menene zai faru?
Allahu akbar.
Yaya ake ciki? To shine Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa humilatil ardu Wal jibalu ko?
والجبال.
Aka ɗauki ƙasa da kuma aljibal, duwatsu, fa dukkata, aka niƙe su da katan wahida, niƙewa guda. Za a ɗauki ƙasa da duwar wasu a ninniƙe su. Kaga yadda ƙasa take haka, to za a mashi ta sai ta koma kamar foda. Ga manyan duwatsun duniya nan ko?
Na'am.
Akwai dutsen Mountain Kilimanjaro, wanda duk Afirka ya fi kowane dutse girma. Akwai Mountain Everest, wanda duk duniya babu dutsen da ya girman shi. So duk duwatsun nan gaba ɗaya za ka ga cewa an niƙe su, sun koma ƙasa, babu dutse ko guda bisa doron ƙasa.
Allahu akbar.
Ka miƙe biƙa'in ƙarƙare, wani hili miƙaƙƙe wanda babu wata, miƙaƙƙe wanda yake bai sunkuya ba, bai yi a'a, hili na wanda yake babu tudu babu rahi gare shi, miƙe yake. To ɗan adam idan ya tsinci kai ne a cikin wannan yinin, yana kallon ƙasa na niƙewa, sannan duwar wasu suna kuma niƙewa.
Allah maɗaukakin sarki ce fa yawma idin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Ya ce lalle a wannan lokacin, a wannan yinin, mai aukuwa ta auku. Saboda ku lalle ne za a yi ma mutane hisabi, kuma mafi yawancinsu za su shiga wuta. Cikin mutum 1000, mutum 999 za su yi wuta, mutum ɗaya ya shiga aljanna. Duk cikin mutum 1000, mutum ɗaya kawai ne rabon aljanna, 999 rabon wuta ne. Za a cika wuta da su tsaf, ga nau'o'in azabar da ke cikinta. Su kansu za su fara waɗa lalle koyo mai aukuwa ta auku a kanmu yau, bala'i ya tabbata a kanmu, ya kai canmu, ina ma a ce mun bi manzo, ina ma a ce mun bi manzon da aka aiko muna. Da nan sai su dawo suna ta jayayya tsakanin junansu: wane, kai ka ɓatar da ni, wallahi in za mu je makaranta ko wajen tafsir sai ka ja ni mu je wajen kallon kokuwa, ko mu je wajen ƙwallo, ko mu je wajen karta, ko kuma mu je wajen zina, ko wajen ayyuka na asha. Ya ciji yatsa ne, ina ma a ce an mai sai duniya. Zai ciji yatsa ne ya ce wallahi wani ya halakar da ni.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع
Ma'ar rasuli sabila.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wannan ranar mutum zai ciji yatsa ce ya ce inda ma ban riƙi wani masoyi ba.
يا ليتني اتخذت مع
Can duniya inda ma na ban bi wani ba, wanan nan shi ya ɓatar da ni.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا
Ya ce ya kai cuna, ina ma a ce ban riƙi wani masoyi ba.
قد أضلني عن الذكر.
Alhalin shi ya ɓatar da ni, ya hana mini riƙon Alƙur'ani, ya hana mini bin manzanni. Ya kai cuna, ina ma a ce na bi hanyar manzanni.
الله أكبر.
Dan nan sai su kama jayayya, sai ake shiɗan ne ai. Sai su taru su tarma shiɗan: duk kai ka ɓatar da mu. Ya ce wallahi ƙarya ko kai, ku dai kun ka zaɓi ɓata, su wayanda aljanna an kai ba su ɓace ba. Don haka sauran ku ne. Don haka shaiɗan a wannan yinin zai zama butulu, ya butulce ma sauran, shi babu ruwa ne. Mutane su kama jin ƙishirwa, ruwa muka so ya Allah, ya Allah ruwa, sai su ga hadari. Saboda tsananin zafi suna ƙonuwa, ruwa suka biɗa. Ana zuba ruwan nan kuma sai su ga an zuba ruwan narkakkar darma. Su ce yunwa muka ji ya Allah. Allah ya ba su, ya ce to za a kawo muku abinci yanzu. Ana zuwa sai a kawo musu shajaratu zaqqum, wata mugunyar itaciya ce wadda ta fi komi muni duniya. In ka ɗebo ɗanta guda za ka gane shi yana da idanu, yana da hanci, yana da baki, kuma ya fi komi muni.
Ga ɗaci, ga yami, ga zafi. Sannan a ba su ƙaya irin wannan ta raƙumi, wadda raƙumi ke ci, ita ma su riƙa tattamna ta suna ci, kuma akan dole, akan tilas, mala'iku na nan kuma na bugun su, ci sai sun ci, dole sai sun ci.
Subhanallah.
Laysa lahum ta'amun illa min dari' ko?
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Kaga wannan da yin wannan ƙayar da aka ba su ba ta sa mutum ya yi ƙiba, la yusminu wa la yughni min ju, ko ba ta wadatar da mutum daga yunwa. Haka za su, Allah, ruwa muka so mu sha, kuma sai a baka wasu super boiled water. Idan mutum ya aza kofin ruwan ga baki ne, sai fuskar shi gaba ɗai ta cire ta fada cikin ruwan saboda tsananin zafi.
Subhanallah.
Su roƙi Allah mutuwa. Yau ka dibi ɗan adam na roƙon mutuwa, ka kuga abu ya ɓace ko?
Ƙwarai.
To ba a mutuwa cikin wuta, azaba ce za a yi daban-daban, kuma azabar nan rabiya ƙaruwa ta kai kullum, gwamma jiya da yau, kullum gwamma wutar zafi take ƙarawa.
Subhanallah.
Bala'in zafi yake, bala'in ƙaruwa yake yi. Gashi an girmama fatan mutum da jiki ne domin ya ji daɗin ɗanɗanar wannan wutar. Mutum guda sai ya zauna nan cikin da nan zuwa titi, mutum guda ne ya yi zaune.
Allahu Akbar.
Fata ta ga ta mai kaburi sosai, domin wuta ta ji daɗin ratsawa tana ƙona shi. In ya shaƙa, wuta yake shaƙa. In ya huro, wuta zai hurowa. Za ta bi cikin zuciya ta, maimakon zuciya dai ta riƙa buga jini, tana halba jini, zuciya za ta riƙa halba wuta, zuciya za ta riƙa halba wuta ko ina cikin jiki ne. Don haka ya san yana cikin bala'i, yana cikin musiba, yana cikin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan lokacin za su yi ta harguwa, su yi ta kuka a cikin wuta, su yi ta harguwa, su yi ta kuka a cikin wuta, amma kuma Allah bai tausaya musu saboda ba su bi Allah ba a wannan rayuwar ta duniya. In an ce a je makaranta a yi karatu, ba su yi ba. In an ce a je masallaci a saurari wa'azi, ba za su saurara ba. Wayar su, in an ce su kunna karatun Ƙur'ani su saurara, a'a, pornography suke kallo, ko kuma wasu labarai can na banza su suke kallo. Babu ruwansu da addinin Musulunci. To za su tsinci kansu cikin irin wannan mummunan yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗauko ɗan wuta guda a kawo shi sama ta farko. Mun san nisan sama ta farko ta wuce lissafin ɗan adam. Sama ta farko ta kai wani girma na sextillion light years, shekaru na masu mugun yawa za a yi tafiya can. Gwamma a sa ka ka gewaye duniyar gaso miliyan 10 da a ce ka tai saman farko. Ka kewaye duniya so miliyan 10 bai kai nisan sama ta farko ba. To sai ɗan wuta ya ɗan leƙo kai ne cikin duniya, ya leƙo ya kalli wasu mutane cikin masallaci, sai ya yi sheɗa. Annabi ya ce da duk wanda ke cikin masallacin ya ƙone.
Subhanallah.
Sannan za a zura guga, da za a zura guga ta abincin da ake ba su cikin wuta, a kawo ta daidai sama ta farko, To da duk abin da yake duniya ya ruɓe. Saboda tsananin wari, mutum yana cin tsutsa, mutum yana cin kayayyakin ƙazamta, ga ruwan ƙuraza nan, ruwan ƙurji, mutum ya ganka ƙurji ya fito maka nan, saboda ƙishirwa ya sa baki ne ya lashe wayannan ruwan na ƙurji masu wari. To haka za su zauna cikin wannan wutar cikin azaba. To saboda girman wayanga abubuwan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta kiran wannan surar, ya yi ta kiran wannan ranar da sunaye daban-daban. Yawan suna abu yana nuna girma ne.
Ƙwarai sosai.
Ya kira ta yawmul qari'a, kuma al-ghashiya, ya kira ta yawmut tagabun, ya kira ta yawmul hasar, ya kira ta at-tammatul kubra, ya kira ta yawmul fasli, ya kira ta yawmun azim, sannan ya kira ta yawmun asir. Ya yi mata sunaye ɗai-ɗai-ɗai, kamar yadda Ibn Hajarin ya lissafa suna ɗai-ɗai-ɗai har suna 80. Kuma kowane suna cikinsu in ka ɗauke shi, ka ɗauki ma'ana ta yi, za ka ga wani bala'i na. In ka ɗauki sunan algashiya, algashiya fa wadda take lulluɓe mutum da bala'i, kamar bargo take wanda ke lulluɓe mutum da bala'i da fitina. Ya zan ka ga mutum ya yi baƙi ƙirin, ka ga bature can duniya ka san shi, amma yanzu ka ga in ka kalle shi, ka kalli gawai, ka ga shin wai wane ne ya fari? Sannan bai mutuwa. To ka koga a wannan yinin duk mai aukuwa ta auku. Allah Maɗaukakin sarki ce laisa liwaqa'atiha kaziba.
ليس لوقعتها كاذبة.
Sa'annan game da faruwar wannan ranar, in an nan ba cewa suke yi in mun mutu an maishe mu turɗa, ya za a yi a tayar da mu ba? Suna ƙaryata ko? Suna yan daga duniya sai Kaduna. To a wannan yinin babu wata rayuwa wadda za ta ƙaryata, ko wace rayuwa za ta tabbatar da cewa ashe abin da manzannin nan ke karantarwa gaskiya ne. Bala'in nan da manzanni ke faɗi gaskiya ne. Wutar tana da kanu waɗanda za ta fi suwa kamar kanun raƙumi, ta riƙa list, ta kama karanta list, da ka ji sunanka ciki,
Subhanallah.
Mala'iku su tasa ƙiyarka su je su jefa wuta, tunda wutar ba guda ba ce ko? Ita kuma wannan wutar ta hidda nata kai, in ta fitar da kanta, abin ban tsoro, ita ma ta faɗi sunan 'yan wuta. Haka za a yi ta yi har kowace wuta sai ta ambaci mutanenta waɗanda za su shige ta. Musulmi in ya shiga bai dawwama tabbas. To amma menene amfani ya shiga?
Babu. Babu.
Sai ka roƙi Allah ya sa ka zamo cikin waɗanda ko ganin ta ba su yi ba.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin, ya ce ƙarshen musulmi da za a fitar cikin wuta, wani mutumi na ya ƙone, ya koma kamar gawayi, sai ya kama kuka yana, "Ya Ubangiji, ka taimake ni ka kawo ni bakin ganga wuta. In kai mini haka, Ubangiji, ka tausaya mini." Yana daɗin baki, sai Ubangiji ce kuma sai bakin ganga. Ana mai sai bakin Ganga kuma an jima kaɗan sai ya sake Ubangiji daɗi, an hishe ni can gehen can in ɗan samu ko da mita 2 na ko mita 3 tsakanina da wuta.
Allahu akbar.
Allah ya ce a yi mishi hakan. Ana haka sai a buɗe gate ɗin aljanna. To ya ɗauki alƙawari da Ubangiji, ya ce, "Ya Ubangiji, in dai haka fitar da ni daga wutan nan, ka kai ni bakin mil guda tsakanina da wuta, to ban koma roƙonka komi har abada." To an kai shi, kun ga ya ɗana kai ne ko? Sai ya ga an buɗe ƙofar aljanna, ya hango ni'imomi. Sai ya ɗaga hannu roƙon Allah kuma. Ya ce, "Ya Ubangiji, babu wanda ke iya wadatuwa da rahamarka. Ubangiji, kai mini rahama, ni ma ka sani cewa ga aljanna." Sai a ɗauke shi, akwai wasu ruwa da suke gangarowa da cikin aljanna, ma'ul hayat ake kiransu. Sai a jefa shi cikin ma'ul hayat. Idan aka jefa shi cikin ma'ul hayat, nan da nan zai tsiro, jiki ne ya gyaru, ya koma kyakkyawan saurayi. In ko ɗan shekara 100 na, zai koma kyakkyawan saurayi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku sa shi aljanna.
Allahu akbar.
Shi ne talakan 'yan aljanna gaba ɗaya, amma yana da gida ne na aljanna wanda ya lunka duniya ga sau 10. Shi ne talakan 'yan aljanna. Wasu kuma sai dai ka hange su can.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce akwai wanda za ka riƙa hangowa kamar taurari can sama. Sahabbai kowa ya zura ido, ya ce Abubakar da Umar suna cikinsu.
Allahu akbar. Amin.
Mu duba mu gani. Don haka a wannan lokacin ba mai karyata kiyama, kowa san gaskiya ce tun daga ta auku. Ka fito ka ga abin da aka yi maka wa'adi, ana cewa ka ji tsoron Allah, ana cewa ka yi aiki Allah, ana cewa ka ciyar saboda Allah, kana yaji, kana ganin cewa kai dabara ka ta za ta fitar da kai. To yau ko ga ka ka shiga cikin wutar da kullum ƙaruwa zafin ta ke yi. Sannan musulmi in an sa shi cikin wuta, wani za a sa shi a ce an sa shi ɗarmin wata guda. To ai duk yini guda shekara 50,000 na. Sai ka buga mana 50,000 ɗin nan yini guda sau 360.
Ya salam.
Kaga shi a kwana guda. Sannan ka buga sau 30 wata guda. Sannan ka buga sau biyu ya zama wata 2 ko? To za ka ga shekaru na biliyoyi zai cikin wannan wutar. Ka kusan yanzu mutum ko haure ne ka ciwo ko ɗan kakkare, gani ya kai kamar ana ƙara ma dare tsawo ko? Wanda duk a cikin masiba gani yake ana ta ƙara ma daren tsawo.
Sosai.
Safiya dai ta yi ta waye. To haka za su zauna cikin wannan wutar, wadda babu wata azaba, babu wata musiba wadda wani ya mallaka wadda ta kai wannan wutar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an liƙa da shi wuta ya ga mugun abu. Ya ce sai ga mafi yawan 'yan wutan nan masu kuɗi ne da mata. Masu kuɗi da wa? Mata. Wayanda sai an yi kuɗi don dole. Ai masu cewa sai malam dori su ce sai gwamna. Me yasa ga mugun abu za a ɗauki sunan malam a sa?
Gaskiya, gaskiya.
Don haka daga yau na ɗebe musu suna sai malam, na maishe su sai gwamna.
Ya ce sai gwamna.
To, a wannan lokacin wutar zafi take ta ƙara, temperature rising ɗaya take, temperature ƙaruwa ɗaya take. Azabar da za wadda ɗan adam bai taɓa sani ba zai ganta a wannan yini.
Annabi ya ce ya ga wasu mata an rataye su, nannansu aka soka wani ƙarhe ciki kamar waya, a soka ga nanna, sannan sai a kai sama a ɗaure, ya zan kamar ai ma hangin, amma ga nononsu. Ta ce, wayan ga wayan ni iri na ya Rasulullahi? Mala'ika Jibril ya ce su ne mata mazinata. Wani kuma ɓare baki ne ake ta yi, a yi ta ɓare baki ne, ana yankan baki ne. To wannan lokacin mutum zai san abin da zai san girman Ubangiji, kuma zai san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna mini lokaci ko? To insha Allahu ta'ala za mu tsaya a nan yau. Sai dai da Allah a bani haɗin kai, 'yan tambayoyi ne guda biyu wasu suka turo masu muhimmanci. Za a amsa su cikin minti bai wuce 3 zuwa 4 ba. Mai tambaya na farko ya ce, shin menene matsayin niƙabi? Wajibi ne ko mustahabbi ne? To a taƙaice niƙabi ba wajibi ba ne. Wanda duk ya karanta littafin Jilbabul Mar'atul Muslima zai ga hujjoji ga sunan. Sannan manzo Allah ya ce idan mace ta kai shekarun haila, ta kai shekarun balaga, to bai halatta a ga komi nata illa fuskarta da tafunanta. Shi ma ba cewa an kai ka tsura mata ido ba.
Ƙwarai.
Kun san akwai wanda ya tsura mata ido yana kallon ta yana tahiya sai ya faɗa cikin lambatu ko?
Samu matsala ko.
To ba haka ba ne. Duk da yake malamai irin su Bin Baz, su Usaimin suna ganin cewa niƙabi wajibi ne. Suna da hujjojin da suke kafawa. An gane? Amma lokacin Hajjatul Wada, Fadalu ɗan Abbas ya kasance ya ga wata mata mai kyau yana ta kallon ta haka. Yana kusa ga manzo Allah, manzo Allah ya jaye fuskar shi, in an sake shi kuma ya sake diba a jaye fuskar shi. Inda ba ta da, in tana da niƙabi yana gani, yana kallon ta. Kaga fuskar ta buɗe take. Don haka bai yiwa a ga ko ina nasu in ba nan ba. Sannan can ƙasa kuma tufafi su ja ga ƙasa. Ummu Salama ta ce, ya Rasulullahi, na samu in ja shi ya kai zira'i. Wai ita so su so suke ma a ƙara ma hijabin girma, ya zan ko ya taɓa ƙasa bai isa ba, sai ya yi zira'i guda bisa ƙasa, sa'an nan ya isa. Saboda tsarkinsu da kuma imaninsu. Mai tambaya na biyu ya ce, ana aika ma Kirista, shin ya halatta musulmi ya aika ma Kirista Happy Christmas saboda suna hulɗa mai kyau da shi? Ya ce domin yana da ubangida Kirista ne, ya sa shi cikin dukiya ta. To, in lokacin Christmas ya yi, yana ganin ana kawo mai katin Christmas kuma yana jin daɗi, to kada a bar shi baya. Shin ya halatta ya ba shi kati ko kuma ya zo ya ce mai Happy Christmas? To sai na ba shi amsa yanzu da cewa bai halatta. Bai halatta ka yi farin ciki, ka yi murna, ka ji daɗi, ko kuma ka furta cewa an wa Allah kishiya, ka furta ka ce kana murna. Don mafa kishiya ce suka wa Allah. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wayan alloli uku su gare su, Trinity kenan. Kuma 1 plus 1 plus 1 nawa? Kuma sai suka ce 1.
Muka ce wannan nan mathematics ne, ina suka samu shi? 1 plus 1 plus 1 ya zama 1. Aka shiga number system, aka yi binary number, ternary number, menene number in base kaza, duk yadda an ka yi, an ka koma vector domin dai a samu ansa. Babu yadda za a yi 1 plus 1 plus 1 ya zama 1. Kuma wani ɓangaren Bible ya faɗi ya ce Allah guda na. To kaga an wa Allah kishiya, wanda duk lokacin da aka ambaci wa'annan kiyoshin aka wa Allah kishiya, Ubangiji Allah yakan yi fushi har sai sama ta so ta tsage, ƙasa ma ta tsage, duwar wasu su niƙe, saboda an ce Allah yana da ɗa. Saboda an ce Allah yana da ɗa, takadu samawatu ko?
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن. تكاد السماوات يتفطرن من، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
To, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari, saboda kawai an ce yana da ɗa, sama ta hasala, so ta kai ta tsatsage, ta kyakkece, ta faɗo ma mutane. Sannan ƙasa ita kuma, ita ma ta tsatsage, duwar wasu su rede su niƙe, in ana cewa Allah yana da ɗa.
وما ينبغي للرحمن.
Don ku bai yi wa Allah ya riƙe ɗa. An fahimci wannan? Siffa ce wadda bata cancanci Ubangiji ba. Siffa ce ta ɗan Adam, wadda ma akwai ɓangaren Kirista waɗanda suka tabbatar da haka nan. Suka ce an samu Allah wata siffa wadda ba siffa da ta cancanci shi ba. An fahimci wannan? Sannan Annabi Musa da aka, Annabi Isa da aka tashi kashe shi, aka aza shi akan cross, according to Bible ɗinsu, don gan mu yi according to Quran su ce a ai namu ne. Me ya kama yi? Kuka ya kama yi. Yana "Eloi, Eloi, lima sabachthani." Eloi, abin ga yana haɗin "My Lord, my Lord, why have you forsaken me?" Ubangiji na, Ubangiji na, don me ka bar ni cikin wanga yanayi? Gashi an yi cross da shi, yana jin raɗaɗi, yana kuka. To ka taɓa ganin wanda ya kama Allah, ya yi ma Allah haka nan? Wai ƙarfin Allah.
Babu.
Wannan ya nuna cewa shirme ne kurum suke yi. In kun ga suna shirmensu na Christmas, ku ƙyale su. Amma ka ce mai Happy Christmas, Merry Christmas, menene menene, duka wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta.
Na'am.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.